Salamu alaikum. An zargi 'yan ƙungiyar Boko Haram da kai harin na jiya a makarantar horas da malamai ta tarayya ta Kano a Najeriya. Akalla mutane sama da 15 suka rasa rayukansu, da yawa suka ji raunuka. Mutane 70 ne suka rasa rayukansu a faduwar ginin coci a Lagos a Najeriya. Injiniyoyi za su fara bincike akan abin da ya haddasa faduwar ginin. Shugabar ƙasar Liberia Ellen Johnson Sirleaf ta yaba da alkawarin da Amurka ta yi na aika sojojinta domin yaƙar Ebola, ta kuma nemi sauran ƙasashe da su yi koyi. A wani ƙaramin gari da ke da mahaƙan ma'adanai, wato Cullinan a Afirka ta Kudu, 'yan garin na amfani da akwatin gawa wajen kare kai ga ɓarayi. Daga ƙarshe, kastomomi sun karaɗe wurin bikin nuna kayan sama na shekara ta 2014 a Afirka ta Kudu. Salamu alaikum.